That sound.
Kabir Abubakar. Kabir Abubakar.
Ko Kabir Abubakar, shekarunka nawa?
Shekara ta 38.
Menene aikinka?
Aiki na sakontiya. Sakontiya.
Me kenan?
Duk abin da ya shahi abin da jikin mota ina gyara. Wata roba ko menene duka ina gyara. Kuma ina ƙere-ƙere kamar wannan.
Kai ka ƙera wannan mashin?
Mm.
To me ya ja hankalinka har ka ce bari ka ƙera mashin ɗin?
Abin da ya ja hankali na, da ina walde ta wuta gas na bari na dawo wannan sakontiya ɗin. To kuma daga baya kuma na koma nan kuma ina yin wannan, ina yin wannan.
Shi ne ce me ya ja hankalinka shi wannan mashin?
Abin da ya ja hankali na, ni ina son mashin gaskiya. Tun ga keke na fara, har ta kai daga mashin. Har ta kai ga kuma ina so in yi na wanda zan hau. Mutane suka gani suna so kuma na ci gaba da yi.
To da me da me kake amfani wurin yin Da me da me kake amfani wurin yin shi?
Kaga dai wannan pipe ne zan sayo, zan lanƙwasa yadda nake so. Da sauran abubuwa kuma wanda babu zan sayo in haɗa.
Gas ne ko fetur?
Fetur ne.
Ya kake ɗaukar lokaci wurin yin shi, kaman zai ɗauke ka tsawon wane lokaci?
To lokacin da zai ɗauke ni don saboda ba shi kaɗai nake yi ba gaskiya. Ya danganta da aikin da nake yi. Ina cikin aikin shi aka kira ni zan bar shi kuma in tafi wani aikin nau. Ka ji yadda nake, amma in zan zanna in yi shi bai wuce sati 2 na haɗa shi.
To wane irin ƙalubale kake fuskanta lokacin da kake yi?
To ƙalubalen da nake fuskanta bai da yawa. Da akwai challenges na mutane da yawa haka. Wani zai ga abun ka ya ce wannan bai ba, wani zai gani wani ya ce ya yi. Saboda ka san wasu in ba su suka yi abu za su kushe.
Sai ka ga gwamnati.
To kiran da nake ga gwamnati, ita dai gwamnati ana so ta taimaka. In ta tallafa cikin abun, kaga har wasu za su samu gudunmuwa su shigo a ciki, su ma su koya. Shi ne gudunmuwata.
To yanzu me ƙudurinka game da yin waɗannan ƙere-ƙere?
Yanzu ka ga da ba kalar wannan nake ba. Na zo na canza masa tsari. To yanzu wannan ma zan sake ba irin wannan zan sake yi ba ma. Zan canza kuma.
Kamar me yasa za ka yi ta canze-canze?
Ya ana samun modernizing ga abubuwa.